Yana da kyau a yi ta gadoji, a yi ta yin gadoji, tunda yanzu duk buƙata ake biya. Abba ya cika gwarzo, duk wata buƙata da ake biya da ake nema 'yan Kano ya biya musu. Kuma da izinin Ubangiji abubuwan da ake yi yanzu a kaso 100 ko kaso 1 ba za a yi ba. Shekara 4 mai girma gwamna sai ta shafa tarihin duk wani gwamna da yake jihar Kano, sai ya zama kamar yadda Sidi Abdulkadir 'yan siyasa Shehu Muhammad Rabiu Musa Kwankwaso yake, yanda za a faɗe shi shi ma haka za a faɗe shi. Dan ba magana ake ta za a faɗu injiniya Abba Kabiru Yusuf kamar wani gwamna ne ko kaza, a'a, za a ce wani gwamna ne mai cikakken tarihi wanda ba a taɓa yin sa ba a jihar Kano, kuma magaji ne ga Sidi Abdulkadir 'yan siyasa kamar yadda na gaya ma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kana tare da Comrade Aliyu Muhammad Sagagi, mataimaki na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Birni kan kafafen sadarwa.
To Comrade, da me kake tafe?
Yau muna shirye-shiryen cika kwana 100 da rantsar da shugaban ƙaramar hukumar Birni, Honorable Bashir Baba Chilla. A wannan kwana 100 masu albarka, kwanaki 100 ne na tarihi, domin kwanaki 100 ne da babu inda ba a taɓa ba, ɓangaren lafiya, ɓangaren tsaro, da uwa uba ɓangaren da ya fi kowane ɓangare a tsarin Kwankwasiya shine ɓangaren ilimi. Bayan wannan kuma akwai ruwan sha, matsalar ruwan sha da ta addabi mutanen Kano baki ɗaya, ba ma ƙaramar hukumar Birni ba. Shugaban ƙaramar hukuma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen cewar kowace mazaɓa ta kasance an samu duk inda yake da matsalar ruwa an yi ƙoƙari an gyara wannan matsaltsalu na ruwa.
To amma an ce fa har yanzu ba ruwan sha a Kano.
Eh, ta yiwu babu, amma mun ƙaramar hukumar Birni in dai rijiya ce da take da matsala, shugaban ƙaramar hukumar Birni nan take yake umartar kansila da yake kula da wannan aiki dan ya duba kuma ya je ya aiwatar da aikin gyara. Wanda akwai mazaɓar Zango, su bayan gyara ma da aka yi musu, akwai rijiyar da bayan nan wajen gidan magajin gari, bayan gyaran da aka yi mata sai da aka sanya mata sabon inji. Akwai rijiyoyi su Ceɗi, ma mazaɓar Ceɗi, akwai mazaɓar mu ta Tudun Muzurci a nan kusurwa, akwai rijiyar da shugaban ƙaramar hukumar Birni ya umarni an gyara ta nan take, kuma yanzu tana ci gaba da ayyuka. Akwai Shishi, nan ma Shishi akwai rijiyar da har sola an sa mata an yi gyara. Akwai mazaɓu da yawa da aka yi gyaran rijiya, kusan mazaɓu 13 ma ɗaya ɗaya ɗin mazaɓu ne wanda ba su kawo matsalar ruwa ba, kuma ba a magance. Duk wacce suka kawo matsalar ruwa an magance ta, musamman Ɗan Agundi. Ɗan Agundi bayan ma rijiyar da aka gyara musu sai suka ce akwai matsala ta ana zuwa a yi musu shi da sauransu a jikin rijiyar ta. Shugaban ƙaramar hukumar Birni ya ce to a zagaye wannan a rijiyar tasu da gine-gine. Haka ɓangaren lafiya, a kwana 100 na shugaban ƙaramar hukumar Birni, ganin irin bajintar da ya yi a ɓangaren lafiya, sai da ya zama na cewar ita hukumar lafiya ta ƙaramar hukumar Birni ƙarƙashin jagorancin HO din, sai da suka zo suka karrama shi, suka ba shi lambar girmamawa na irin ƙoƙarin da yake yi fannin lafiya a ƙaramar hukumar.
To amma duk waɗannan abubuwa da kake bayyanawa na cewar yayi kaza yayi kaza, wasu sai suna ganin cewar ba a jin amansa shi wannan shugaban ƙaramar hukuma, kuma ya ina gizo ke saƙar, gashi ka ce kai kuma kamar mataimaki ne nashi na ɓangaren abin da ya shafi kafofin sada zumunta.
Eh, ta yiwu wanda suke cewa ba sa jin amansa, ba za ka iya hana ɗan adawa ko mai suka ya yi suka ba, amma duk wanda ya ji wannan ya san kambamin zulaƙe ne, shaci faɗi ne. Duk ba mazaɓar da ƙarama kai ba ma mazaɓa ba, kaf Kano yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙananan hukumomin da inda ya kace Cilla to ba wani wanda bai san shi ba a Kano, ba ma ciki ba ma iya ƙaramar hukumar Birni ba. Domin in kana magana ɓangaren lafiya, ɗaya ɗin mazaɓu ne da ba a taimaki ɓangaren lafiyarsu ba. Haka ilimi, yana ma zuwa kafin komai sai da ya fara gyara hukumar ilimi ta LEA, ya sabunta ta. Da in ka ga hukumar ilimi ta ƙaramar hukumar Birni ko kaza ka ba lallai ka iya ajiyewa ba, amma yanzu ya sabunta ta yanda take kai ka ce ofishin wani ministan ne.
Wasu suna ganin cewa fa duk abubuwan da ake faɗa na ci gaba a ƙaramar hukumar Birni kamar na gwamnatin da ta gabata ne, su ne za a iya cewa an gani a ƙasa.
Eh, gaskiya ne, abubuwan da ake faɗa ƙaramar hukumar Birni ni na gani, dan ni na wasu ma ba su gani ba. Yanzu garment center da muka je kuka ne kawai ban ba ma iya ta ƙaramar hukumar Birni ba, wajen ƙananan hukumomi 8 komai an sace, ba abin da yake a ciki. Kaga wannan abubuwa ne wanda ƙaramar wanda tsofaffin ciyamomi sun yi, kuma muna musu Allah ya saka da alkhairi. Iya matsin da suka sa ƙaramar hukumar Birni yanzu iya ko a cikin kwana 100 mun warware ta.
Da haka duk aikin da ake cewa sun yi wannan, sun yi ayyuka, ba za ka ce ba su yi ayyuka ba, amma ayyukan da suka yi barna ce, ba wai aiki ne na ku zo mu gani ba. Kasuwanni sun shiga sun lalata. Yanzu in ka shiga Wambai, kwanan nan muka je makarantar festival, in ka kalli makarantar sai ka mata kuka. Bayan lalata ta da suka yi da yanayiyyuka na kasa biya mata bukatunta, sai da ya zama na wannan makarantar ma har filayen cikin makarantar har yanzu barazana ce ga yaran makarantar, irin gine-ginen da suka je suka siyar a cikin makarantar.
Kada a ce fa don wataƙila gwaninka ne shi yasa har kake zuwa kake ganin cewar babu wata lam'a a wannan ƙaramar hukuma.
To ka iya yin zagayen kuturinka nawa in ka tambayi mutanen da ke cikin, misali festival da na baka ƙarshe, akwai wata shara da take takura musu, wacce ta takura mazaɓar Zango ma gaba kai ba Zango ba ma, a ƙaramar hukumar birni. Wannan sharar in ka kira ta da dalar ƙaramar hukumar birni ba kai laifi ba, domin shara ce duk inda ka kai tunaninka na tsawon gani ta kai. Amma shugaban ƙaramar hukumar birni cikin ƙanƙanin lokaci yasa aka ɗiba wannan sharar aka kwashe ta, kuma yanzu ɗayar da gowar da ba kwashe ba kaɗan ne. Kuma banda wannan ma akwai abubuwa da ya kala-kala a mazaɓin ƙaramar hukumar birni.
Wasu na ganin cewar fa abin nan da ake cewa wai ba girin girin ba taimai, duka shekara ɗaya kuka yi, gashi yanzu ka zo kana ta bugun ƙirji, kada a ce kuma yanzu aka fara tafiya nan gaba kuma ta sauya zani fa.
Eh, gwamna ya yi shekara ɗaya, su ciyamomi kwanan su 100. Amma shekara ɗayan gwamna ta fi ba shekara 8 ɗin Ganduje ba. Inda Ganduje ya yi shekara 100 zan ce ta shafe ta. Domin shekara ɗayan mai girma gwamna His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, duk inda kake batun shekara ta kai shekara. Domin a shekara ɗayan an ɗebi mutane, an yi auren zaura na mata da maza sama da mutum 1,800. An yi kai ɗalibai yara ƙasashen waje wanda an kashe kuɗi sama da naira biliyan 4. An yi matsalar ruwa da suka zo suka haifar mana ita shekara 8. Mai girma gwamna a cikin kaso 100 yanzu ya maganin kaso 70. Kaso 30 ɗin ma wasu 'yan ayyuka ne, musamman a ƙananan hukumomin birni, wasu ayyuka ne suka jawo ake matsalar ruwa, wanda muna sa ran Allah yadda a kusa za a samu wannan gyaran. Ayyuka kala-kala da mai girma gwamna wanda shekara 8 ana buƙata. Ni abin kunya ne ma ga wani ɗan Gandujiya ya zo yana tallata wata makaranta ko wani waje da yake da matsala.
To amma wannan gwamnati fa an ce ba ma a san ina ta dosa ba, duk wannan tsawon shekara guda da ake cewa an yi kaza an yi kaza.
Ba san inda
ta dosa ba ga kawo ci gaba a jihar Kano.
Eh, a iya faɗa kusan yanzu iya gadoji yanzu da aka yi sababbi da ake shirin yi, ai iya ita kaɗai ya isa nuna ma cewa yanzu gwamnatin Kano tana shiri ne ta mai da Kano kamar Dubai. Tana shiri ne lalatawar da aka yi wa Kano shekara 8, ai shine dosar da ta yi, lalatawar da aka yi wa Kano shekara 8 ta zo ta gyara shi. Wannan shine dosar inda gwamnatin Kano ta dosa.
Amma wasu suna ganin cewar su waɗannan gadoji da za a yi wai na baya sun isa, kamar ba su ake buƙata ba, akwai abubuwan da ake buƙata a yi a cikin jihar Kano da kewaye, kuma sai aka bige da waɗannan gadoji.
Ta yiwu masu faɗar wannan abin, tunda ita gwamnatin Kano ba iya adawa ake mata a Kano ba, ta yiwu masu faɗar wannan wasu ne daga wasu jihohin sa iya faɗa wannan, ba za ka hana su ba. Amma duk mai bin hanyar Tal'udu ya san akwai matsin da ya kamata a ce an yi gyara a ciki. Duk mai bin hanyar Dan Agundi ya san akwai matsin da ya kamata a ce an yi gyara a ciki. Duk mai bin hanyoyi da suke jihar Kano ya san suna buƙatar gadoji. Mu bayan wannan gadan ma buƙata muke mai girma gwamna a nan gaba ya zo ya kamar gada guda 10. Tunda yanzu jihar Kano matsin da ake ƙara samu na cunkoson ababen hawa, yana da kyau a yi ta gadoji, a yi ta yin gadoji. Tunda yanzu duk buƙata ake biya, Abba ya cika gwarzo, duk wata buƙata da ake biya da ake nema 'yan Kano ya biya musu. Kuma da izinin Ubangiji abubuwan da ake yi yanzu a kaso 100 ko kaso 1 ba za a yi ba. Shekara 4 mai girma gwamna sai ta shafa tarihin duk wani gwamna da yake jihar Kano, sai ya zama kamar yadda Sidi Abdulkadirin 'yan siyasa Shehu Muhammad Rabiu Musa Kwankwaso yake, yanda za a faɗe shi shi ma haka za a faɗe shi. Dan ba magana ake ta za a faɗu injiniya Abba Kabir Yusuf kamar wani gwamna ne ko kaza, a'a, za a ce wani gwamna ne mai cikakken tarihi wanda ba a taɓa yin sa ba a jihar Kano, kuma magaji ne ga Sidi Abdulkadirin 'yan siyasa kamar yadda na gaya ma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Me saƙo na ƙarshe?
A saƙona na ƙarshe shine ga kwamarawa, musamman ɗalibai wanda suke shirye-shiryen fara zaɓe. Wannan dama ta zaɓe da aka ba su, su sani dama ce ta lokaci, kuma kada wani dalilin yin harkar zaɓe ya ɓata da ɗan uwansa. Harkar zaɓe kowa ya sani ba a mutu kuci ko a rai ba, harka ce ta lokaci, in an yi ta kuma za a dawo a ci gaba da rayuwa. Kar a ce sai an neme ta ko ta hanya halal ko ta hanya haram, komai Ubangiji ne yake bada shi. Harkar zaɓe kuma in Allah ya yarda, wanda Allah ya ba nasara, muna buƙatar ƴan uwa da suka yi takara da shi za su taimaka mai Don ya cicciɓa harkar ɗalibai a jihar Kano, ya cicciɓa ilimi kamar yadda gwamnan Kano yake. Jama'a, salamu alaikum.